Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yayin da mutane suke ta zage-zage haɗi da ƙorafe-ƙorafe a dangane da shirin nan mai dogon zango wato Labarina. A yau kuma da yayin da aka gama kallon sai muka hango wani babban ƙalubale ya sake tasowa 'yan ɓangaren masu tafi da harkokin fina-finan na masana'antar Kannywood, musamman masu ɗaukar shirin mai dogon zango wato Labarina, da ɓangaren yadda ake ganin cewa makallata sun fara gundura da shi kansa fim ɗin mai dogon zango Labarina, yayin da aka ajiye tsagi ɗaya aka ɗau tsagi ɗaya, wanda ake nuna da cewa shi wannan tsagi ɗayan da aka ɗauka zai fi wancan ɗaya tsagin kyau. Sai dai kuma lallai babu shakka waɗansu mutanen sun fara ƙalubalantar wannan lamari, sai daga bisani kuma suka zo suka fara fahimtar ina ne gizo yake saƙan, ina kuma shi kansa Aminu Saira ya sa gaba, wato marubucin shirin fim ɗin mu dogon zango wato Labarina. Lallai babu shakka fim ɗin Labarina na yau da aka kalla ya share wa mutane tantamar su ta cewa fim ɗin Labarina yana zuwa ne a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa kullum ƙwaƙwalwar daraktan tana ƙure mai, ma'ana dai kullum tana ƙare mai ɓangaren tafi da rubutun da yake da kuma irin concept ɗin rubutun da ya fito da shi na baya wanda aka yi ɓangaren su Firasdo, su Lukman da kuma shi kansa Sarkin Waƙa da ita kanta Sumayya da kuma Baba Ɗan Audu, wanda a daidai wannan lokacin waɗansu mutanen suke ganin cewa idan dai har an ajiye wannan ɓangare to lallai ba za a samu ɓangaren da ya kai wannan ɓangare girma ba. A daga bisani mutane yanzu kuma sai suka fara gamsuwa da wannan shirin fim mai dogon zango, duba da irin yanayin yanda ya zo da sabon salo da sabon tsari, musamman yanayin yanda ake hange da ganin cewa fim ɗin ya taso ne a dangane da wani talaka ne, haka zalika da ita kuma kanta a ita 'yan mai kuɗi, ma'ana dai tana da ɗan hali a hannunta kuma tana da dama a hannunta, wanda kuma tana da ƙawa, sai ta zo ta kwaɗaci abin duniya ta rabi da shi wannan saurayin nata. A daga bisanin kuma bayan rabuwa da saurayin nata da ta yi, ta zaɓi ɗanɗan masu kuɗi ta je ta yi aurenta. Hakan ya jawo mata wani babban samun nasara a rayuwarta a nata tunanin da kuma nata hangen, yayin da ta kwaɗaci abin duniya ta kuma ƙyale ita shi kansa wancan tsohon saurayin nata wanda ake ganin talaka ne. Lallai babu shakka wannan shirin fim na Labari Na yau yau ɗin nan ya warware wa mutane zare da abawar yanayin yadda mutane suke ta tunani, sai dai kuma har yanzu mutane suna cikin rudani, yayin da ita kanta kawar tata ta zo ta auri shi kansa wato jarumin cikin shirin fim ɗin Labari Na wato Sadiq Sani Sadiq, wanda daga bisanin auren nashi da ta yi sai kuma aka fara canje-canje na gida wanda ake ganin cewa za a saka ta, wanda kalubalance kalubalance sun faru da dama a dangane da rayuwar ita kanta wacce ake kira da Maryam a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, ma'ana dai matar shi kansa jarumin cikin shirin fim ɗin mai dogon zango wato shi kansa Sadiq Sani Sadiq ɗin, wanda a daga bisani sai kuma aka hango shi ya kira waya akan cewa ba nan ne gidan da ya dace a sata ba, sai aka hango an saka ta a wani gida wanda gidan ya yi daidai da irin gidan zubin masu kuɗi, masu kuɗin ma kuma ba ƙananan masu kuɗi ba, yayin da mutane suka shiga rudani akan cewa shin dukiyar ta Sadiq Sani Sadiq ce ko kuma dai a ita wannan yarinya tsohon saurayinta da yake son ta ne ya sa a kawo ta wannan gidan, duba da yanayin yadda aka hango shi ya sauko daga matattakalar bene kuma yana ƙara gaya mata da cewa kada ta karaya kuma kada ta ji tsar wannan gida wanda aka kawo ta shine gidanta na haƙiƙa kuma shine na musamman da irin tanajin da aka yi mata. Lalle babu shakka wannan ya saka mutane a rudani, yayin da fim ɗin Labarin Nawa ya ƙare a daidai lokacin da kallo ya fara ɗaukar daɗi. A wannan lokaci dai waɗansu mutanen mun so mu ji ta bakin waɗanda suke ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarin Nawa mai dogon zango, ta yadda fim ɗin yana ƙawatar da su ko kuma a'a ne, wanda muka fara samun nasara daga ɓangaren makallata wanda suka fara bayyana ra'ayoyinsu akan cewa Aminu Saira yana nishaɗantar da su, haka zalika sun mai babbar addu'a akan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙaro basira da ɗaukaka, wanda a da kuma a kwanakin baya mun hango yanayin yadda ake zagin sa a kafafen social media, a kafafen sada zumunta kenan, wato ɗaya ɓangaren irin na TikTok ɗin nan da kuma Facebook. Nan ɓangare sun zazzagi Aminu Saira a dangane da yanayin yadda ake hangen ba zai kai tsohon Labari Na da aka saki ba na su Baba Dan Audu. Lalle babu shakka a daidai wannan lokacin Aminu Saira ya share wa mutane tantamarsu akan cewa wannan fim ba zai kyau ba, wanda nan take mutane suka ɗauke wuta da hango wannan lamarin irin wannan yanayi da aka zo da shi na sabon concept kuma sabon fatam a dangane da irin fina-finan da aka saba yi na yau da kullum a masana'antar ta Kano. To masu mu na yau da kullum ba mu san wa Da suwa muke tare ba, ma'ana dai muna tare da masu kallon shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango ne. Wannan ƙarƙaitaccen fashin baki kenan akan irin fassarar da mutane suka yi shirin fim ɗin mai dogon zango. Sai dai ku kuma ba mu san wanne irin fata za ku yi ba akan daraktan da kuma fim ɗin Labarin Nawa. Shin yana nishaɗantar da ku ne, an ɗauko hanyar da za a sa ku dara, ko kuma dai a'a, har yanzu ana kan wancan hanyar da kuke ganin cewa an sakar muku abin da kuke ganin cewa da shi ne zuciyoyinku suka aminta?